Manyan shugabanni, manyan shehunai da malamai da baki ɗayan wanda aka haɗu a wannan waje mai albarka, wanda duk wanda ka gani a nan ka iya cewa ai babba ne, domin ko soyayya manzon Allah ce ta sa ya haɗe zo nan wajen. Masoyin manzon Allah kuwa ai yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsayin manzon Allah kuwa ai ba matsayi kamar sa. Duk wani matsayi ba bai kai kamar manzon Allah ba. Wanda duk yake masoyin manzon Allah kuwa yana tare da manzon Allah. Shi yasa a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe ba ƙarami. Shi yasa gaba ɗaya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mu gode wa Allah akan wannan baiwa da ya mana. Gashi wannan haɗuwa da aka yi, jama'a an haɗu ƙwarai ba don komai ba, don nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan an samu babban rabauta. Ashe waɗanda suka ɗora mu akan wannan ba ƙaramin jari suka ba mu ba, wanda gaba ɗaya a rayuwa ta ɗan adam ba jari kamar wannan. Domin duk yawan sallaka ko duk yawan azuminka ko duk wata ibada da za ka yi, ba ibadar da za ta sa a ce kana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ba san manzan Allah ba. San manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shike da wannan asirin a ce in dai kai masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to ko kana tare da shi. Shi yasa wannan ba ƙaramin jari aka ba mu ba, jari ne wanda yake ya hawa komai. Shi yasa mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah da ya sanya imani da haka a zukatanmu, kuma mun gode wa shehunanmu da suka dora mu aka wannan, musamman Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya fito da wannan tsarin a wannan wakacin da ake matuƙar bukatarsa. Kafin zuwan irin wannan tsari na maulidi ana taruwa don haihuwar annabi, amma abin da akan yi wani abu ne daban. Amma a tare irin wannan ka ji an buɗe fadar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa zuciyarsa ta narke a san manzon Allah, to sai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wanda daman ya faɗa in dai a wajen san manzon Allah ne ko wajen ruko da manzon Allah ko yaban manzon Allah, ai ya riga ya huce. Duk wanda zai zo sai dai ya tsaya a bayansa, kai ba ma wanda zai zo nan gaba ba, wanda ma suka gabata duk ya zo ya huce su. Fa baini wa bainal madihi da sarabihum wa urun fa ma jiban liman hiya sarfu wa rubat kullil madihina qasiratun an idraki ma indi fasabqiya yarsu. Tsakani na da duk masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai jejina, na huce su, suna can baya, ba za su iya fitar da ni ba. Wato duk masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajar su bata kai ta riske inda ni nake ba. Shi yasa alhamdulillah wata baiwa ce Allah ya mana, baiwa bisa baiwa, ni'ima bisa ni'ima. An sanya mu a al'umma fiyayyen manzo wanda a duk manzanni na Allah ba kamar sa, wanda al'ummarsa ta kai matsayin manyan annabawa ma suna burin a ce sun shiga ciki. Ai gaba ɗaya ma ba kowa sai shi. In ma an samu wani mai da'awar yana da shi to bai sani ba ne, daga na manzon Allah ya ɗebo. Kamar yadda an samu wani mai da'awar haske ko rana ce ko me, to hasken ne daga hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama aka ɗebo. Manzon Allah shine gaba ɗaya. To alhamdulillahi mun gode wa Allah da ya haɗa mu da jagorori wanda koyaushe babban abin da suke nuna mana a tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsaya ga manzon Allah. Maulana Shehu Ibrahim ke faɗa cewa ba abin yi sai dai a tsaya abu manzon Allah. In ba abu manzon Allah za a yi ba to shi fa ba shi. Aya nasu khallul hazla wa kafu Muhammadan wa illa tarawni dahara jaddabara. Jama'a a bar wani wargi, a bar wani wasa, a dawo abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku yi haka ba to ina shaida muku ba ruwana da ku. Shi yasa mu alhamdulillahi mun gode wa Allah. Allah ya mana babban baiwa. Alhamdulillahi Allah ya ƙara taimakawa wannan wajen yadda aka taru. Allah sa kullum haɗuwar ta zamo gaba gaba take. Kuma yadda muka haɗa a nan gaba ɗaya, Allah ya haɗa mu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna abeban karɓa, muna abeban karɓa. Wannan unguwa da ta yi makotaka da wannan shehi babba Maulana Shehu Tijjani Usman, to Allah ya sa wato ta abuta da babban rabo daga irin abin da aka saukar a wajen, wanda in an faɗa matsayin Maulana Shehu Tijjani Usman wajen Shehu Ibrahim ba kaɗan ba ne. An san irin matsayin da yake da shi Gaggan wanda suka san Shehu Ibrahim suna faɗa cewa samun mai matsayi a wajen Shehu Ibrahim irin Maulana Shehu Tijjani Usman da wuya, da wuya. Shi yasa Allah saka masa da alheri, Allah saka wa baki ɗaya magabata mu da alheri. Ga malamin mu professor ya zo, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara taimakawa. A quli hadha wa sallallahu alaihi wa lakum wa sa'il muslimin, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zan ɗan faɗa kaɗan dangane da Shehu nan da ya gama gabatar da wannan jawabi namu, kusan wannan mazauni shekara 25.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. قليل وداد العبد فيك صفاء، ومنعك من داء القلوب شفاء. وذكرك يا خير الأنام غنيمة، وللمبتغي العليا سنا وسناء. فإنك يا ياسين طه محمد أتاك من المولى الجليل سناء، وقد هدأ العرش المجيد لودعة، فإنك فوق الكائنات سماء. وسلت بك الأرسال والكل خادم من الحضرة العليا أتاه علاء.
من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن يكون شافعا لنا ولا تجعله شاكيا بنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا الله.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يقرأه فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى ولا تجعلنا من الغافلين برحمتك يا أرحم الراحمين. A gurguje zan takaita a nan, kuma kamar da na ji a nan na gani kuma a yin media ɗin nan cewa dai duk musulmi ita ya ɗan uwansa musulmi murna cewa dai alƙiblanmu, ina nufin a nan na ce alƙiblanmu Saudi Arabia bana ta yi maulidi na haihuwar annabi. Wannan abun alfahari ya ishe mu. Na gani da ido na limamin Juma'a ya hau mumbari yana kawo ayoyin Qur'ani wanda suka nuna cewa Allah ya ce a yi maulidin annabi, shi ma ya yi. Ayoyin nan ko ga su yanzu mai limamin da ya yi gama maudu'insa ɗazu da farko, Malam Ahmad Tijjani Ibrahim Akwa, ina kawo ayoyin ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم. Fatan Allah ya sa wannan abu ya ƙara yaɗuwa, kuma waɗanda ba su gane annabi ba su gane, wanda ba su gane waye annabi ba su gane, ba daidai yake da kowa ba. Allah ya sa mu a cikin cetonsa. Allah ya saka wa wanda ya shirya wannan majalisi da albarka. Allah ya ji kan magabatansa, ko da yake mahaifi ina nan, kakanninsa nake nufi a nan. Dan duk tarihi, wannan tarihin addu'a su ce, albarkacin su ne. Shi kuma Allah ya ja da ransa, Allah ya tsawaita kwana da lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gani. Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli hali. Da wanda izo da wanda bai zo ba, Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda suka zo, Allah ya mai da su gida lafiya. Ubangiji Allah ya daɗa ɗaukaka wannan maulidi namu da muke yi. Allah ya ƙara wa annabi daraja da farila shi jannati. Ku kuma Allah ya sa ku gama lafiya. Alhamdulillah. Babban fatan alheri na yadda muka soma, Ubangiji Allah ka ba mu waɗanda za su gaje mu ko bayan ranmu. To shine babban abin
Cewa komai idan sunan da ya faɗa za a kasa gane waye.
A ai murna ma da farin ciki ba zai misaltu ba, haka annabi ina ba misaltuwa wallahi. Fatan mu dai wannan mutane da muka tara, maza da mata, manya da yara, tsofaffi da matasa, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kai kowa gidan shi lafiya, Allah ya biya kowa bukatunsa, darajar shugaba. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Godiya muke da dukkan masoyanmu.